Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina? Hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jikidin madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa, ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 6. Kusa da ta raba ta zauna tana leƙen fuskarta tare da tashi ɗan ƙaramin bakinta tana faɗin: "Yayi Laulatu, yau ba ɗakin Umma mu kika kwana ba ko?" Ƙarasin ne kai Laura da ta yi kamar tana magana da wata babban mace. Ba tare ta ce komai ba, ƙarama ta ci gaba da cewa, "Yayi Laulatu, bakin ki ke ciwo ne?" Ƙarama ta tambaya ganin Lauratu ta ƙi yi mata magana. Cike da kunya Lauratu ta girgiza wa ƙarama kai, ita ala dole kunyar da take ji, tamkar an ce mata ta san abin da ya wakana. Taɓe baki ƙarama ta yi, tana kallon Sallau da ya shigo ɗakin riƙe da ƙatuwar langa a hannun shi. Ta ce, "Inye, Babba Sallau angon yaya Laulatu. Ango da amarya manya. Ni dai bari na tashi na tafi ɗakin mu. Na san umma na tana can tana jiya na." Ta faɗa tana sake ƙura musu ido, ko za su ce ta zauna. Dan ba wai tana son tafiyar ba ne ba. Sallau ɗin ba sun ne kai yayi ƙasa yana sa ta kallon Lauratu da murmushi kwance akan fuskar shi. Yana sauke ajiyar zuciya wacce shi kaɗai ya san dalilin yinta. Sannan ya ajiye langa hannun nashi ya juya da sauri kafin ƙaramar ta fita ya bin masa ɗakin. Ƙaramar na ganin ya ajiye langar a gaban Lauratu, ta kuma ƙyalla ido ta ga naman zabi ne a ciki, an dafa su da barkono. Habawa. Sai ta dawo ta zauna tare da janyo langa sosai zuwa gabanta tana faɗin: "Yayi Laulatu, ki sako hannu ki ci. Idan kuma ba ci ni na cinye miki, ba ruwana." Shirin da ƙarama ta yi shine ya saka ta sako hannu ta fara cin abinta. Hankali kwance tana lumshe idanu, kai ka ce ita aka kawo wa. Bata tashi ba sai da ta ci kusan rabi, sannan ta ɗibi wani a hannu ta miƙe tsaye tana faɗin: "Idan ba za ki ci ba ki ajiye min, an jima zan dawo da ƙarasa cinye abuna." Ta faɗa tana bin roman da yake bin bayan hannunta tana lashewa. Hatta mutan Lauratu bata ɗago kai ta kalli ƙarama ba, wai ta ala dole kunya ƙaraman take ji. Ita kama ƙarama da ake yi domin ta ba ma ta san me take nufi ba. Ta dai fita daga cikin ɗakin da naman ta a hannu tana jin farin ciki. Munafukan gidan ne suka ɗauki wani irin salati tare da tafa hannu suna kallon ƙarama, riƙe da nama a hannunta. Kukan kura Zulai ta yi, ta warce naman daga hannun ƙarama tana faɗin: "Amma ƙarama an yi shege yarinya. Yanzu ke naman da ko ni da na dafa ban ci ba shine kika shiga ɗakin amarya kika cinye shi? Dan kina ƙaramin mayya ko? Waye ce ki shiga musu ɗaki? Oh to, na gane. Kamshi ne ya ja ki zuwa ciki ko?" Turo baki ƙarama tai tana burguɗa baki ƙasa ƙasa kafin ta zagaye su ta wuce ba tare ta ce komai ba. Har sai da ta kusa fita bakin ƙofar gidan sannan ta juyo tana kallon su ta ce, "Ke kam Allah ya wace miki albarka Julai." Cewa ƙarama sannan ta fice daga gidan da gudun tsiya kamar wacce ake janta. Cikin fushi Zulai ta ɗaga ƙafa za ta bi ta. Jummai ta riƙe ta tana faɗin: "Bata inna Zulai, ki ƙyale ta.
Ai anan za ta kwana dai ko? Ta kwaran kwatsa tunda har ta zage ki yau ba za ta yi bacci lafiya ba ita ma. Zantsarewa Zulai ta yi jin kamar an soka mata allura a bayanta. Da sauri ta kai hannu ta fara soshe-soshe. Tana gama sosawa ta ji wani gurin ma ya ɗauki ƙaiƙayin. Sosawa ta kuma yi tare da ɗaukar taɓarya za ta wuce. Sai dai me? Cak ta tsaya tare da cire rigarta tana faɗin, "Labinde, taimaka min dan Annabi ki ɗan sosa min bayana. Wallahi kin ga duk ƙaiƙayin ya karaɗe min jikina." Ta faɗa tana sake hargitsewa da soshe-soshe. Taɓe baki Labinde ta yi tana faɗin, "Ke ni ba na taɓa wannan hegen bayan naki da yake yin mako baki saka mishi ruwan arziki ba." Jummai ta buɗe baki za ta yi bala'i, ta ji kamar ana ƙara mata azaba a bayanta. Ji take kamar za ta yi fitsari. Ga azaba ga ƙaiƙayin yana sake ƙaruwan mata. Sosai yake yi mata zafi da raɗaɗi. Da gudu ta nufi jikin bango ta ci gaba da goga bayanta da ƙarfi tamkar wata ƙaramin mahaukaciya. Amma kamar ana ƙara sa mata wani sabon ƙaiƙayi. Idanunta duk sun kaɗa sun yi jawur saboda azaba. Abu kamar wasa sai ga Jummai tana birgima a tsakar gidan tana ihu tana furta, "Wayyo Allah, wayyo na higa uku, ƙaiƙayi." Ganin da gaske take yi ya saka matan gidan fara taimaka mata. Ana sosa mata da cokula tare da 'yan jike-jike da aka yi ta ɗura mata. Duk da nufin za ta samu sauƙi. Har kusan awa 2 sannan azabar ta fara ragewa. Suka kama ta suka shigar da ita ɗakinta. Umma Hafsatu ko tana can ɗiban ice, bata san wainar da ake toyawa ba. Sai da ta dawo sannan ta iske ƙarama ta haye ruwan cikin wani yaro ɗan gidan Fulani tana jibga tare da ihu kamar ita yake duka. Yara kuwa sun zagaye su sai dariya suke suna ihun murnar ganin faɗa. Da kyar Umma Hafsatu ta samu ta janye ƙaramar daga jikin yaron. Ƙarama tana ihu, Umma ta shigar da ita cikin bukkar sannan ta ce, "Me ya haɗa ki da shi haka ƙarama?" Ɗago kai ƙarama dai tana kallon Umma da ranannun idanunta ta ce, "Ce min yi wani cegiya ce." "Me cegiya, Umma?" Shiru Umma Hafsatu ta yi mata tana kallon idanunta. Sannan ta miƙe a sanye ta janyo wata ƙwaryar fara ta buɗe ta fara bata a baki. Ƙarama bata damu ba ta fara shan abinta. Tana lashe baki kafin ta buɗe baki ta ce, "Umma na, wa ya baki kanya da kika fita?" Da sauri Umma Hafsatu ta kalle ta tana faɗin, "Ba wanda ya bani kanya, ƙarama." Ta bi baki dai tana kallon cikinta sannan ta ce, "Kuma na ganta a cikin ki yanzun nan. Ga ta nan ina gani, Umma, waye ya baki?" Da sauri Umma ta bige mata baki tare da sakin wani irin kuka mai taɓa zuciya. A hankali ta kalli ƙarama tana faɗin, "Ban hana ki faɗa haka ba, ƙarama. So yake mutane su tsane mu bayan azabar da muke ciki yanzu? Idan wasa kike yi ki daina. Ki idan da gaske ma kina ganin abubuwa ki daina furtawa. Kar ki sake janyo mana bala'i. Ni kam na shiga uku ni Hafsatu. Wace irin ɗiya ce haka Allah ya bani? Ya Allah, na roƙe ka ka bayyana duk abin da yake ɓoye a tattare da wannan ɗiyar ko na huta da azabar rayuwar nan." Ƙaramin ko dafe bakin da ta yi tana hararar ta ƙasa ƙasa tare da faɗin, "Ni kika daka ko Umma?" Umma Hafsatu bata kalle ta bata ci gaba da kukanta a hankali tare da ɗaga hannuwanta sama tana addu'a. Sannan ta juyo tana kallon ƙarama da har lokacin ita take kallo. Tsaki ƙaramar ta saki a hankali tana hararar uwarta ta sannan ta ce, "Dan Allah ni bar kallo na, ina ruwana da ke ni?" Ta ƙarshe magana tana watsa mata harara tare da jujjuya baki. Wani sabon kuka ne ya ƙwace wa Hafsatu Walle na jin abin da ƙarama take faɗa mata kamar wata sa'arta. Haushi da takaici ya sa ta sanya hannu tare da kifa mata mari tana faɗin, "Ni yake daka wa tsawa, ƙarama? Ni? Anya ki san wace ni a wajen ki?" Fashewa kawai ƙarama ta yi da kuka, ta miƙe tana kallon umman tata. Lokaci guda ta miƙe tare da saka hannu ta tsuma mata dundu ta bar cikin bukar da gudun tsiya tana faɗin, "Ai dai na rama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce?" Hafsatu Walle ta faɗa tare da dafe inda ƙarama ta dake ta, tana fitar da kuka gwanin ban tausayi. Maruf kam ko da ya koma gida ya faɗa wa Madare abin da ya faru, cewa wata aljanar yarinya ta yi mishi fitsari a jikin shi. Kuma har yanzu gurin bai bar wari ba. Ji yake dama ana cire kafa da ya je an cire tashi. Yana faman yatsa na fuska yake magana. Kai kana ji ka san ya ji haushi. Dariya ta fara yi mishi dan san bata ji haushin yarinyar ba. Madare kam tana sane da yadda Ma'aruf ɗin ta san ko ɗaukar yara baya yi dan kan ma su yi mishi fitsari. Kallon da yake kamar ya fasa mata kuka, sannan ya kalli Sumayya da ta shigo daga ita sai kwata da wata riga mai buɗaɗɗen wuya. Tana tambayar Madare abin da take yi wa dariya. Ai ko nan da nan Madare ɗin ta hau faɗa mata cewa Ma'aruf ne je ƙauye yarinya ta yi masa fitsari. Sumayya ta hau yin dariya tare da hayewa saman rug ɗin da ke malala tsakiyar falon. Tana nuna shi da yatsanta. Kallon Badre ya sannan ya kalli Sumayya yana faɗin, "Ban san yaushe ne ya shiga tsakaninmu ba, Sumayya." Nuna shi ta da hannu tana ƙoƙarin danne dariyarta tare da faɗin, "Eh Maruf, ana plastic surgery fa." Cikin tsawa ya ce mata, "Wallahi ko ki ban nan gurin ko ne miki shegen duka." Sanin zai iya ne ya saka ta miƙewa tana faɗin, "Allah ya baka haƙuri." Ta faɗa tana komawa cikin ɗakin ta da gudu tana dariyarta. Kallon Madre yana faɗin, "Kin gani ko Madre, wallahi sai na riƙe waccan yarinya yau.
Madrid ta gintse dariyarta tana faɗin, "Allah ya baka haƙuri autana. Ni ma na daina dariyar." Ta yi magana tana kau da kai gefe. Shiru Ma'aruf yayi ba tare da ya ce komai ba. Ita ma Madrid ɗin shiru tai tana kallon autan nata. Ganin ya limshe idanu sannan ta shafo kanshi tana faɗin, "Sorry, ka ji ko autana? Allah kai ɗin ne da abin dariya, wai kaga aljana ta maka fitsari a jiki." Shiru ya mata tare da kwantar da kanshi saman kafaɗar ta ya limshe ido. Sallama ya yi shi Maryam da yaranta guda biyu, Afra da Ihsan, ya saka shi buɗe ido tare da sakin ƙaramin tsaki. Yana shirin miƙewa tsaye Ihsan ta ƙwace hannunta daga na mamanta. Ta ruga ta haye jikin shi tana faɗin, "Oyoyo Uncle Ma'aruf." Bata fuska yana kallon ta ya ce, "Oh my God. Oh, headache." Ya faɗa yana ɗan tsuge fuska. Maryam kuwa kai tsaye gurin Madrid ta nufa, ta zauna cike da farin ciki. Yayin da Afra ta rakuɓe jikin kujera tare da sakin wani irin kuka da ƙarfin tsiya. Su duka suka kalle ta kafin Madrid ta ce, "Zo nan Afra, ya aka yi?" Maruf ta kalla sannan ta ce, "Ba uncle ne ke hararata ba. Tunda muka shigo yake ta min harara." Hararar Ma'aruf ya sake jefa mata yana faɗin, "Zan ɓata miki rai Afra. Yaushe na harare ki?" Da gudu ta ƙarasa jikin shi tana faɗin, "Uncle, baka so na, kullum na zo gidan nan sai ka harare ni. Please dan Allah ka daina, ina son ka, kaji uncle." Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Jikin shi ne ya yi sanyi dan ya tabbatar da cewa ya harare ta ɗin. Janyo ta jikin shi yana faɗin, "It's okay, kin ji ko Afra?" Ihsan ya dai? Ya faɗa yana kallon ta. Madrid kam dariya ta yi tana kallon Maryam da ke faman ƙorafi. Wai auta ya bin Madrid da kumba a jikinta. Fuska a ɗaure shi ala dole ga wanda ya ji haushi. Dole kuma ya ji, domin hakan yana nuna cewa baya kulawa da mahaifiyarsa. Abinda Anty Maryam ɗin ke son nunawa kenan. Don haka cike da jin haushi ya kalle ta yana faɗin, "Tun daga ki ai sai ki yanke mata." Harara ta saka mishi ita ma tana faɗin, "Ni kake faɗa magana auta?" "Eh lallai kam. Har yaushe na fara wasa da kai ban sani ba." Murmushi mai sauti sannan ya ce, "To Allah ya baki haƙuri sister. Amma dai ki gane cewa ni ma fa ina kulawa da Madrid please. Irin wannan idan wasu suka ji sai ki ji suna aibata ni. Bayan kuma ban san me ya saka kika ce hakan ba." Ita ma murmushi tai tana cewa, "Madrid, yaushe mara kunya autan nan naki ya sauka?" Shiru Madrid ɗin dai tana kallon su cike da ƙauna sannan ta ce, "Bai je gidanki ba ranar Friday?" Da sauri ya kalli Maryam ɗin yana rangwaɓe kai tare da kanne mata ido ɗaya, alamar ta rufa mai asiri. Yadda dariya ta saki ta juyar da fuskarta tana kallon Madrid sannan ta ce, "Ihsan, uncle ya zo ranar Friday?" Waro ido yarinyar ta tana girgiza kai tare da karkar yatsanta alamun a'a. Cike da mamaki ta buɗe baki tana kallon shi ta ce, "Ma'aruf?" Madrid ta faɗa tana mishi kallon tuhuma. "Madrid, ba na faɗa miki motar ne ya samu matsala kafin na ƙarasa gidanta ba?" Ya faɗa yana ƙoƙarin guduwa daga falon. Jefa mishi fulo tana girgiza kai cike da takaicin halinsa sannan ta juyo tana faɗin, "Sai da na ce ya je gidanki ranar Friday, ashe bai je ba. Idan baya zuwa wajen ki gurin wa za shi? Ban san wani irin hali gare shi ba Madrid. Ina so na ga yana zuwa amma ina. Wai ina Sumayya take ne?" "Tana ciki, yanzu Ma'aruf ya kore ta. Yanzu Ma'aruf ya kore ta, da muna tare da ita." Madrid ta faɗa tana kallon ɗakin Sumayya. Dariya Maryam ta saki tana faɗin, "Madrid, anya ba gida za a yi ba kuwa? Don gaskiya da yake na son autanki." Dariya Madrid ɗin ta yi don ita kanta ta lura da take-taken Sumayya tuntuni. Jin Maryam ma ta fara hasashe yasa ta kuma tabbatar da abin. Sharewa ta sannan suka ci gaba da hirarsu har Abba ya dawo suka gaisa da Maryam. Sa'abar da Ihsan kam, amma suna jiran dawowarsa. Nan suka bi shi faɗin shi suka cika shi da shegen surutu don ma yana da son yara sosai ya biye musu. Har dare ya take, Hafsatu wallahi bata ga karama ta dawo gidan ba. Sosai hankalinta ya tashi, ta miƙe ta fito daga ɗakinta, ta nufi inda ta san take zama, amma ko alamunta bata gani ba. Bayan gidan ta je ta leƙa, amma nan ɗin ma wai kake ji babu karama babu dalilinta. A sanye ta dawo tana tunanin ko tana ɗakin su Lauratu ne. Tare da tsaya a tsakar gida tana sauraron ko za ta ji motsinta, amma shiru. Zulishi ta fito riƙe da buta a hannunta, ta kalle ta a wulaƙance ta watsar tana faɗin, "Wani munafunci ake shiryawa a nan kuma Hafsat walle? Ko jaraba ce ta tashi ake neman namiji? Na ga sai riƙe zani kike yi." Shiru Hafsat walle ta yi. Sannan ta raɓe ta koma cikin bukkarsu. Yayin da hankalinta ya karkata cewa ƙarama tana ɗakin Lauratu, a can za ta kwana. Gaban ta ya faɗa da tunin inda mutanen gida suka tabbatar da ƙarama ta kwana ɗakin Lauratu, to za su sha wulaƙanci fiye da wanda suke sha. Tun da ka'idar garin amarya ba ta fitowa sai ta yi sati ɗaya. Haka kuma babu wanda yake shigan mata ɗaki har sai ta fara harkokin tsakar gida. Kwanciya Umma ta tana addu'a Allah ya sa ƙarama ta fito ba tare ta kwana a can ba. A haka bacci ɓarawo ya kwashe ta ba tare ta san inda ‘yarta take ba. Ƙarama kuwa tunda ta yi wa ummanta dundu a baya, ta fice daga gidan, ta Don ta san ta yi laifi. Kuma tunda Umma ta saka hannu ta mare ta, ta san ba ƙaramin ɓata mata rai ta yi ba. Ƙauyen su Malam Lado ta nufa, da yake yanzu ta san hanya sarai, ba ta buƙatar 'yan rakiya, bare wani ya mata wulaƙanci. Ita kaɗai ta yanki cikin daji, 'yar firit da ita kamar aljana. Idan ka haɗa da ita babu abin da zai hana ka sumewa saboda yadda take a firgice. Har ta isa garin tana 'yan waƙoƙinta, sannan ta zagaye ta bayan gida ta shiga cikin bukkan babbanta. Kamar kullum a kwance ta iske shi, idanun shi na kallon sama, da alama ya lula cikin tunani. Ɗakin ko sai ɗoyi yake kamar ban ɗakin da ba a wankewa. Bata damu da warin ɗakin ba tunda ba sani ta yi ba. Kawai ta raba ta tsallake shi ta buɗe farar da mai tafasa ta kawo mishi. Ta fara sha kai kace domin ita aka ajiye. Tsaf ta shanye saboda yunwan da ta kwaso a hanya. Sannan ta kalli Lado tana faɗin, "Bara na tsaro wata sai na baka ka sha ko babba?" Ta miƙe da sauri ta bar masa ɗakin ba tare ta saurare shi ba. Limshe ido yayi a ran shi yana faɗin, "Kar ki fita kin ji ɗiyata. Dawo nan, ba na son wani abu ya same ki. Saboda ke kaɗai nake gani na samu sauƙi a rayuwata." Hawaye suka gangaro mishi yana ganin babu mai jin maganar shi. Ga ƙarama ta fice da gudu kuma yana jiyo maganar mai tafasa da Kundum. Suna ta dariya suna shewa. Tana fita ta iske Kundum na yi wa mai tafasa kitson zane hannu biyu. Mai tafasar ta zage sai bala'i take yi. Wai Kundum ta matse ta a cinye ta saka mata tusa. Bagon salatin da Kundum ta sake shi ya sa mai tafasa zabura ta miƙe tsaye tana faɗin, "Amma Kundum an yi lalatacciyar tsohuwa. Ina mutum da yake wannan salatin da rafke shege tunda ke mata kika rako duniya." Juyowar da ta suka da ido da karama da ke tsaye tana ɗage musu gira tare da miƙo ƙwaryar fura tana miƙa musu. "O ni ya ta su, Allah ka yafe min da kashe shege yarinyar nan kowa ma ya huta." Ta faɗa tana yayi bata bar yadda ke kusa da ita. Ta nufi karama za ta toka mata. Jiki yana rawa ta ɗaga ta walwala ta yi juyi ta sake juya kamar ana kaɗa fanka. Ji kake shu tim. Gaba ɗaya sai ga mai tafasa a cikin makekin ruwan kwata da ke baje a tsakiyar gidansu. Wata irin dariya karama ta saki tare da tafa hannu har da tsallan da tana nuna ta. Aiko mai tafasar da ke ƙoƙarin tashi ranta a mugun ɓaci ta ji Kundum na cewa, "Amma dai wangadiya an yi hege yarinya. Wato ke zube tafasan ma yake wa dariya don ta faɗa cikin kwata? Yau mun ga watsatsiya mara mutunci." Cewa Kundum tana ƙoƙarin gintse ta da dariyar muguntar. "To bakan munafuka, buɗe baki ki ta dariya ke mana. Yumi a cikin na waɗi ƙasa. Ta kwaran kwatsa dubu ni dama na daɗe da sanin ke Kundum algunguma ce." Mai tafasa ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa, amma kamar wasa sai ta ji cinyarta ta riƙe, yayin da azaba ta fara mamaye mata cinyar gaba ɗaya. Jeho ƙaramar taɓarya ta yi tana faɗin, "Wallahi kika bari na tashi yau sai an yi sallar gawarki a garin nan. Don ƙundun uwarki. Kuma sai na miki karyawar rashin mutunci da ba za ki mori ba." Dariya Kundum ta saki tana watsa hannu baya ta ce, "Ayye na na yi. Su mai tafasa a cikin fitsarin shanu cas. Yau ba ƙarin yi dariya ta ba, tunda abin naki ba mutunci, ai ba tsoron ki nake yi ba." Ihu mai tafasa ta saki tare da riƙe cinyarta tana faɗin, "Wayyo Allah na Kundum ki taimaka min. Wayyo ta shiga uku. Wayyo ni wayyo Allah. Wallahi Kundum kamar cinyar za ta cire nake ji." "Yo ta cire mana, ina ruwa na. Yanzu ba kika ga matsi ne miki na kwashe min albarka. Ni kan me ya shafi Kundum da aka ce min bakan munafuka?" Cewa Kundum tare da tsallake mai tafasa ta shige mikiyoyi babu ko buta. Garama kuwa ɗakin mai tafasa ta faɗa tana tsalle har da tafa hannuwa. Ta ɗauko ƙatuwar ƙwaryar da ta gani cike da nono ta ɗiba. Sai fara ta ɗiba sannan ta koma ɗakin da Lado yake. Ta fara bashi. Shi kanshi Ladon yana mamakin yarinyar yadda take iya yi mishi komai ba tare da ta tambaya ba. Wani sa'in shi ma har tsoro take bashi saboda ko kaɗan babu wanda zai ce karama na iya bawa wani ko da abinci ne. Bare yadda take janye shimfiɗa shi ta canza mishi wata. Ta kuma gangaro shi sannan ta wurga kayan da ya ɓata can tsakar gida. Sai dai kawai mai tafasa ta ɗauka ta wanke. Tana bala'in duk lokacin da ta kawo mai canza mishi shimfiɗa. Tabbas abin ne za a raba su. Wasu wasa fa mai tafasa gaba ɗaya ta kasa tashi. Har sai da Kundum ta tausaya mata, ta kira maƙwabta aka zo aka kama ta aka kai ta ɗakinta. Sannan ta leƙa ta kira mata wata tsohuwa da ke ɗauri. Ta zo ta murji kafar ba tare da ta san ko menene yake ciwo ba, ta tafi. Ana gama murzar kafar wani irin wahalallen bacci ya kwashe ta. Ƙaramar ko bata yi tunanin komawa ƙauyensu ba, ta raba gefen shi ta kwanta ita ma. A nan bacci ya ɗauke ta, yayin da Malam Lado ya kura mata ido yana jin soyayyar ta tare da tausayin ta na ratsa shi. Ji yake na ma zai iya da ya faɗa wa duniya su bar sheganta mishi ɗiya, domin ita ɗin halalin shi ce. Maruf kam kafin ya koma Madrid ta wa abban shi magana tana son a haɗa shi aure da Sumayya. Da fatan alkhairi abban ya bi su, dan ya tabbata ba za ta taɓa zaɓa wa autansu mace ta banza ba. Kuma yana da yaƙinin Sumayya ta samu tarbiyya mai kyau tunda a hannunsa ta tashi. Shi da kanshi yau Ma'aruf ɗin maganar ya bashi Sumayya. Wata irin faɗuwar gaba ya samu a ranar Don ko kaɗan bai taɓa tunanin zai auri Sumayya ba. Bisa ma ba ta cikin matan da yake tunanin aure. Sai dai ko kaɗan baya iya gardama da iyayen shi. Don haka kai tsaye amsa a baki, sai dai a zuciyar shi ji yake kamar ta ƙone, haka yake ne. Bai nuna wa kowa bai ji daɗin zaɓin da iyayen shi suka yi mishi ba. Sai dai ya bar wa kanshi kawai. Ko kwana 2 bai ƙara yi ba, ya tattara kayansa ya koma Indiya. Tunda lokacin saura wata 3 ya dawo baki ɗaya. Kuma yadda iyayen nashi suka faɗa mishi da ya dawo za a yi bikin nasu. Sumayya kuwa sai dai ta fita kwana 2 sannan Madrid ta faɗa mata cewa ya tafi. Sannan dai mata kyakkyawar albishir cewa za a haɗa su aure da shi. Aiko kamar za ta yi mata sujjada da murna. Sannan babu kunya ta dinga wangale baki. Har da sarawa tana cewa ta kusa zama Mrs. Maruf. Madrid kam da kallon mamaki ta bi ta da shi, tana jinjina rashin kunya irin ta Sumayya. Duk da ta san dama ba kunya ta za ta ji ba, tunda ita ce uwa a wurinta. A ranar Sumayya ta faɗa wa duk wasu friends nata, har waɗanda ta manta da su, sai da ta sanar da su cewa ta zama Mrs. Maruf. Sannan ta canza sunanta a dukkan account ɗinta na social media zuwa Mrs. Maruf. Kai saboda bala'in zaƙewa irin na Sumayya, ranar ta yi wa wata friend ɗinta Biba waya, wai ta kawo mata mai magungunan mata za ta siya ta fara amfani da su tun yanzu, saboda mijinta ya san cewa ita ɗin first class ce. Ikon Allah, tun yanzu kuma Sumayya, abin da Biba ta faɗa kenan tana riƙe baki kamar tana gabanta. Kin ga laifina ma kenan ko Biba? Ni dai kawai ki samo min masu kyau ki kawo min please. Ni wallahi bana son na kai gobe ma ban fara amfani da su ba. Allah ya kyauta. Abin da Biba ta faɗa kenan ta yanke wayarta. It. Tsaki Sumayya ta saki ta matsa gaban madubi ta fesa turare sannan ta ɗauki wayarta ta kira Ma'aruf. Amma ta ƙare ringing bai ɗauka ba. Ba kuma dan bai ga kiran nata ba, a'a, asali ma wayan na bisa ƙirjin shi yayin da yake kwance da gingine na kallon sama. Kusan sau uku tana kiran shi bai ɗauka ba. Sannan ta zauna ta rubuta guntun message ta tura mishi. Soyayyarka ta zauna a zuciyata kamar haske, kullum tana haskaka min rayuwa. Please ka ɗauki kiran da zan sake yi maka. It's me, Mrs. Maruf. Yana jin shigowar text ɗin amma bai duba ba, har sai da ta sake kiran shi sau biyu sannan ya ɗauka ba tare da ya yi magana ba. Cikin zumuɗi da jin daɗin picking ɗin da ya ta ce, "Hello? Ya Maruf. Hello, kana ji na?" Sumayya, ya faɗa a taƙaice. Cikin shagwaɓa ta ce, "Shi ne kuma kai shiru ka ƙyale ni?" Ba na son surutu, me kike son faɗa? Ya faɗa a hankali idansa a rufe. Allah ya baka haƙuri yaya Ma'aruf. Dama ina so ne na tambaye ka zan ɗan fita idan Biba ta zo, na raka ta inda take ajiye motarta. Tunda na ga yanzu na zama matarka, komai kai kamata na nemi izini a gurinka. Dariya da takaici ne suka daren mishi lokaci guda, har bai san lokacin da ya ce mata, "Uban waye ce kin zama matata ki kira ni ki tambaye ni idan zaki fita, Sumayya?" Ya ƙara shi magana cikin sanyin muryar shi, amma a nashi tunanin faɗa yake yi mata. Madrid ta ce an baka ne, kuma laifi ne dan na tambayi mijina zan fita? Ta faɗa a shagwaɓe tana sake narke masa. Yanke waye tare da binta da harara, shi kam an haɗa shi da bala'i wallahi. Abin da ya ayyana kenan ransa a matuƙar ɓacin tare da jan ɗan ƙaramin tsaki. Ita kam Sumayya bata ji komai ba illa tsallan da ta yi da faɗa saman gado tana juyi ita kaɗai. Hango ta kawai take tare da shi tana shafa kyakkyawar fuskarsa. Karama kuwa da asbahi ta baro ƙauyen su Malam Lado saboda ta san idan mai tafasa ta ganta, to ba za ta ƙyale ta ba. Don haka ta koma gida hankali kwance. Umma Hafsatu da ta kasa nutsuwa tana idar da sallar asubahi ta yi ƙofar gida, hankali ta ba ta ga karama ba. Lamun da ta fito daga ban ɗaki ce ta hango ta cikin wulakanci ta ce, "Ki Hafsatuwa, daga ina kike haka? Ina kika je kika dawo mana da asubahi?" Hafsat ta juyo a gigice jin abin da Lamun take cewa. Cikin tashin hankali dan ta gane shara take son yi mata. Bakin ta yana rawa ta ce, "Ba fita ne ba. Leƙuwa ne na kira karama." Cikin rainin hankali dan bata yarda da zancen Hafsat wallan ba. Tana ɗaga murya don mutane su ji take faɗin. "Ahaye, nanaye. Yanzu ki Hafsat wallahi da girma na da komai zaki rena min wayo? To idan ki rena mana hankali akan abin kunyar da kika aikata, yau dai kam na ganki. Ki gaya min wajen uban karama kika zagaya ko wani sabon kika samu? Dan da kamar ke ɗin jarababbiya ce akan lamarin." Jin haka yasa Hafsatu fashewa da kuka. Daidai lokacin da mutanen gidan suka farfado daga cikin ɗakunan su, amma ban da Lauratu. "Wallahi babu Lamun da ban fita ba," ta faɗa cikin karyewar zuciya. "Ke da bacan Alƙur'anin Ubangiji asirin ki ne yake daɗa tonuwa. Ni dama cikin bacci ina jin motsin shigowa da fita, ashe ke ce." Ciwon Jummai tana kwakwalar cikin hancinta. "Idan ba gaskiya ba ne ya muka ganki a nan?" Cewar Zalai tana nuna bakin ƙofar shigowa da fita daga gida. Ƙarama ce ta fita, abin da ta iya cewa kenan saboda rashin samun ƙarfi na zuciya da ba ta da shi. Iya yi iya reto. Yau ki Hafsat walla ƙarama abin da za a fito nema ce?
Yarinyar da za ta je inda baki tsammani ba, da kuma dawo da kanta? Ki faɗi gaskiya kawai. Idan ya so ma sai a ɗaura muku aure a cikin maneman naki. Kar ki zauna mana a gida ki lalata mana ɗabi'un yara. Gaba ɗaya mutanen gidan suka hau cewa, ai kuwa dai. Laure da ke cikin ɗaki banda kuka ba abin da take yi, ji take kamar ta fito daga ciki, saboda ta san umman da ba iya kare kanta za ta yi ba. Muryar karama ta ji tana cewa, kar ku ƙala waɗi wa umma na haka. Babban mu ni da yayan Laulatu ne mijinta, ta faɗa tana shigowa gidan. Munafuka, ke da kawai ganin ki kai a duniya? Ta yaya kika san ubanku guda da Laure? Cewar Laminde tana ƙoƙarin riƙo ƙarama. Ƙarama ta baya ta ƙi yadda. Indona daga bakin ƙofar ɗakin da tana jiyo duk abin da ake yi. Da gudu Hafsat Walla ta koma ɗakin ta. Ganin ƙarama ta dawo ya kwantar mata da hankali. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Ku kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya rubucin da like a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar mai sanyi limamin tsakar gida.